Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye ya girma.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nila Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Nela kenan, ingantacce, tsabtataccen ruwa mai sa kuzari.
In ban da kai, kana zaman zamanka lafiya lau, kana neman abincinka kuma kana samu, amma dai ka je ka jefa kanka a cikin wannan rigima, ka je kana siyan kayan sata. To bari ka ji, Allah ya taimake ka, na sa an bincika dukkan division da suke nan kusa, ba a taɓa kama ka da wani laifi makamancin haka ba. Abin da nake so da kai shine ka ji tsoron Allah, tabbatar duk abin da za ka siya ya zama ba na sata ba ne. In san samu ne ma sai ka ga takardun shi kafin ka siya. Idan ko ba haka ba, duk ranar da ka yarda ka sake shigowa cikin wannan ofis ɗin da sunan kayi wata ƙamiya-miya irin wannan, ka kuka da kanka.
Na gode, yallaɓai. Wallahi da ke yanzu kusa kusa, yallaɓai, in zan siya, in ban ga receipt ɗinta ba, wallahi ba zan siya ba.
Allah, to shi nan, ai haka kuke, da kun shiga hannu sai ka ga kun koma kuna ta Allah, annabi, waye waye. So ina so ka sani, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ka tashi ka je a gama cike-ciken da za a yi a sallame ka.
Yallaɓai, na gode, Allah ya ji kan mahaifa.
Na ce ba?
Ya ina zuwa?
Sabon layi zan je.
300 ne.
Ya haƙuri, 200 zan baka, ita kaɗai gare ni.
Hau mu je.
Ka san me yasa ina sane na bari ka faɗa cikin wannan matsalan? Lokacin da ka zo gida ka faɗa min cewa wanda aka sai kujerun nan a hannun shi ya ce yana so a maida masa da kujerunsa, in ma riba ne zai ba da. Amma sai ka ƙi faɗa min cewa sun baka naira miliyan 5, sai ka ja bakinka ka yi shiru. Kana tunanin wanda ya ɗauki naira miliyan 5 ya baka domin a maida mai da kujerun da ya siyar, me yake shirin aikatawa? Kuma nawa yake hari idan ya samu dama?
Na yi kuskure, amma insha Allah haka ba za ta sake faruwa ba.
To ina so ka sani, na sa an je an cire kuɗi a account ɗinka. Kuma wa'innan miliyan 5 ɗin za mu yi bincike a kansu. Abin da nake so shine ka tashi ka shirya ka je gida. Ka shirya ka koma can Kebbi State inda aka tura ka service. Wannan shine zai fishe ka.
Thank you, uncle.
Gobe kuma ka ƙara.
Yawwa, to ku juya kawai ku kuje. Shikenan, ni zan iya tafiya ni kaɗai, zan hau mashin.
Haba yaya Awal, ai bai kamata mu barka ka tafi a wannan yanayin ba.
Na gaya muku zan iya zuwa, ku tafi mana. A'a.
Yaya Awal, ka yi haƙuri dai mu raka ka gida ko?
Me yake damuna ne? Ni ba wani abin da yake damuna. Da Allah ku tafi, da Allah ku je, zan tafi. Ku je mana.
Shikenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Iyalina take na mai mutunci ne haka. Gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai.
Allah ya kyauta.
Awal Ibrahim.
Na'am yallaɓai.
Kai ne ka yi amfani da miliyoyin kuɗi domin a dawo da kujeru ko?
Tuba nake yallaɓai, a yafe mu.
Miliyan nawa ka ba da rance?
17 yallaɓai.
Ina ka samu miliyan 17? Sana'ar me kake yi?
Ba na sana'ar komai yallaɓai. Gona ta na sayar.
Nawa ka siyar da gonar?
Miliyan 20.
Miliyan 20.
Eh.
A maimakon da ka sayar da gonar miliyan 20, ka ɗauka kuɗin ka je kasuwa ka samu 'yan kasuwa, a samu shago a buɗe maka, ka fara juya kuɗaɗenka, sai ka gwammace gara kawai ka yi amfani da wannan kuɗaɗen domin a dawo maka da kujeru ko?
Yallaɓai, ni ma na yi nadama. A yafe mun.
To yanzu kai da ka sa naira miliyan 17, da a ce kujerun sun dawo hannunku, me kake shirin aikatawa?
Yallaɓai, ba wani abu da nake shirin aikata. Ni dai kawai na tausaya Adnan ne na ara masa kuɗin saboda a dawo masa da kujerunsa domin su sasanta da mahaifinsa.
Kaga, me yasa kake so Adnan ya sasanta da mahaifinsa?
Yallaɓai, duk ɗa nagari yana so ya gama lafiya da mahaifinsa.
Awwal Ibrahim, yaushe har kai hankali da kake ɗaukar naira miliyan 17 ka ba wani rance domin ya sasanta da mahaifinsa?
Yallaɓai.
Awwal, ka ɗauka ban san duk irin rayuwar da kuka yi kai da 'yan uwanka ba ko? Duk da dai yanzu su sun yi hankali, amma kai har ya zuwa yanzu ka kasa yin hankali ko?
Ranka daɗe, wallahi ni ma yanzu dai wallahi na yi hankali. Na ga uwar bari wallahi.
Shikenan, za mu gani. Kuɗaɗenka duka suna wajen 'yan sanda. Naira miliyan 10 da ka tura mu, naira miliyan 5 da ka ba mu dansar, da kuma dillali da ka tura mai naira miliyan 2. Duka suna gurinmu. Za mu duba mu ga abin da ya dace. Ka gane ko?
To, na gode ranka daɗe. Allah ya saka.
Za kuma mu neme ka.
Wala abokina, ƙauye zan koma, ba ni iya zaman garin nan.
Kai da Allah ya taimake ka kake aiki a gidan masu kuɗi, zaka gudu? A gidan kwamishinan 'yan sanda fa kake aiki.
Abokina, da bani da wahala. Ni kaɗai na san irin jarfar da na shiga.
Me ya faru?
Halidu, kai ka kai shekara 5 a birni, amma har ya zuwa yanzu ka kasa bambance tsakanin kuɗinmu na cikin gida da dola. Ka je ka ɗauka miliyoyin kuɗi ka kai wa mai shago ya baka taliya da gishiri?
Wallahi yallaɓai, ne tsammanin tsofin kuɗi ne. Wannan abin da ya faru da ni masifa ne. Ne tsammanin tsofin kuɗi ne aka ci su a cikin kujera, shi sana ɗauka. Amma da na san kuɗi ne masu amfani, ba zan ɗauka ba.
Kai sakaran ina ne? Ka taɓa ganin ana ciko da kuɗi? Ba katifa da kwalaye ake amfani da su domin a ciko a cikin kujeru ba?
Haka ne yallaɓai. Wallahi ne tsammanin tsofin kuɗi ne, shi sa na ɗauka na kai mai shago. Ya bani taliya da gishiri na kai ƙauye wurin innata. So da na san kuɗi ne masu amfani, ba zan ɗauka ba.
Yanzu jikinka ya faɗa ma kenan. Ko?
Sosai ma kuwa.
Yanzu idan aka baka dala da wasu takardun, za ka iya bambancewa?
Zan bambance. Duk inda na ga dala, ko a mafarki ne, zan gane ta. Don ina na sha azaban nan.
Haladu, wato ka sha azaba kenan ko?
Sosai ranka daɗe.
Jikinka ya faɗa ma.
To ka ji abin da ya faru.
Kash, amma na tausaya maka Halliru. Yanzu idan ka koma gida me za ka yi to?
Noma zan yi mana. Domin idan rana ta ɓaci aka sake min irin wannan bugun, ina tunanin zan iya mutuwa.
Kai, to Allah ya sauwaƙe.
Amin amin. Na gode abokina.
To, sai an jima. Allah ya kiyaye hanya.
Shin ko ka san rashin ruwa na iya rage hankali da jinkirta tunani da kuma rashin ƙarfin jikinka? Shi yasa na zaɓi ruwan Nila Water, ingantacce kuma tsarkakakke domin samun kuzari. Idan ka ci gaba da shan ruwa yadda ya kamata, ƙwaƙwalwarka za ta fi aiki, jikinka zai sauyi, ranarka za ta fi kyau. Ruwan Naila kenan, ingantacce, tsaftataccen ruwa mai sa kuzari.
Na gode fa.
Haka ne baba dama. Haka ne.
Na gode.
Ta dama sabgar rayuwa, musamman sabgar nema, ɗan adam baya wuce ƙaddararsa.
Gaskiya ne.
Sai a yi haƙuri kuma a kiyaye gaba, dama ƙaddara ce.
Haka ne.
Tana iya faruwa akan kowa, tunda ta fara sai dai ka yi haƙuri.
Na gode.
Haka rayuwar take. Ba damuwa baba. Ba damuwa dattijo. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Na gode.
Allah ya kiyaye.
Kai ne wane?
A ranka ya daɗe, ni ne Mati mai shago.
Ok. Kai ne fayil ɗinka yake gabana kenan.
Yes sir.
Mati mai shago.
Sir.
Me ka yi aka kawo ka nan wajen?
To, ranka ya daɗe, ni abin da na yi bai wuce wasu 'yan dabaru da hikima irin tamu ta mutane da muka saba ba. Ina zaune a shago, wani kwastoma na da yake sayayya a shagon, to da ke mutumin ƙauye ne. Sai ya zo ya min sallama ya ce da Allah ina karɓar tsohon kuɗi. Sai na ce masa a'a, ba na karɓa. Ya kuma tambaya ta Allah tsohon kuɗi ne da shi idan zan karɓa, sai na ce to ya kawo su in gani wani iri ne. So da na karɓa sai na ga a ashe dala ce. To ranka dai da na ga dala ce sai na ja ba kunnensa na ce ya yi shiru kar ya gaya kowa, sannan ya ci gaba da kawo min idan ya samo ta. To haka ya ci gaba da kawo min, ni kuma na ci gaba da karɓa, ina ɗan yin shagulgula na da 'yan al'amura har na shi ne dai abin da ya sa na zo nan.
Wato na birni zai cuci na ƙauye kenan ko?
A'a ranka dai. A'a, 'yan dabaru ne dai da ba a rasa ba.
To ai ga inda dabarun ya kawo ka yanzu ka shiga koman mu ko?
Ina neman afuwa.
Yanzu kwanan ka nawa a nan?
To, kwana 2 zuwa 3 ranka dai.
Oh, kwana 2 zuwa 3. Kai baka ma san kwanan ka nawa a nan ba. An rufe ma fuska ne?
A'a ranka daɗe. Kwana 3 kenan. Kwana 3 daidai kenan. Dindi.
Okay.
Eh.
Shikenan, za mu ga abin da ya kamata mu yi.
Na gode sir.
Sergeant!
Yes, sir.
Kaga isa muke alwalan nan mu je mu sallah, ni na da alwala.
Ok, ba ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na makulli na.
Ya Awali, lafiya na ganka da kaya niki-niki, ko wanki za a kai ma?
Ba na makulli da Allah, ba wanki zan je ba.
To me za ka yi da makullin ɗaki? Kai da ka kama gida mai tsada, me za ka yi da nan gidan?
Wai kai gidan nan gidanmu ne ko gidanka ne? Gidanmu ne, ina tambayar makulli kuma kana ƙara tambaya ta?
To, Allah huci kalbi. Salisu, a ɗauko masa makullin.
Yana ɗaki, bari in je in ɗauko masa.
Akwai abinci a gidan mu?
Eh, akwai abinci amma ba irin naka ba ne, namu ne na talakawa.
Menene?
Fara da mai ce.
Ba salad ba tumatir, kuma 'yar Hausa ce.
To, a zuba mun, zan je in dawo.
Ai duk wanda bai yi karatun duniya ba, to tabbas duniya za ta bi da shi.
To, duniya Makaranta.
Ka je ka zuba masa. A ƙwarai kuwa.
Bara in zuba in kai masa.
Ina ta gaya maka magana kana ƙi. To ba gashi ba, ba a je ko ina ba. To, duniya makaranta ce.
Idan ya zubo abincin mai ajiye mu a ɗaki, zan je in dawo.
A da lafiya.
Kaga irin ta ko? Allah ya taimake ka an dawo da waɗannan kujerun. Dan da yanzu ba wannan magana ake yi ba.
Yallaɓai, ni kaina na san matsalar da zan shiga, shi yasa na hana kaina sukuni da tabbatar da cewa waɗannan kujerun mahaifin nawa sun dawo gare shi.
Kai, ba ƙoƙarinka ba ne. Allah ya sa jami'an tsaron da suke kan wannan aikin masu amana ne. Dan da ba haka ba, da yanzu ba wannan magana ake yi ba.
Yallaɓai, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka ba haka.
Amin.
Ranka ya daɗe, inda a ce sauran jami'an tsaron ƙasar nan irin ka ne, ranka ya daɗe, ai da ba a kai ga haka ba wallahi tallahi.
Ka rufe mun baki. Waye ya tambaye ka?
Na yi shiru.
Abin da nake so da kai shine ka je asibiti wajen mahaifinka, ka je ka duba shi. Duk da dai na san yanzu labari ya kai masa cewa an ga wa'innan kujerun.
Insha Allahu zan ji.
Ka dai ga abin da ya faru. Saboda haka sai ka kiyaye ɗaukan kayan da ba naka ba ka je kana sayarwa. Domin kuwa idan kai haka jikinka zai faɗa ma.
In Allah ya so ya yarda, ranka ya daɗe, haka ba ta ƙara faruwa ba. To amma yallaɓai, to ya maganan kuɗaɗe na da suke gurin dillalin nan ɗan Jummai?
A ɗan Jummai?
Eh.
Ba kyauta ka bashi ba? 2,700,000 ya ce kyauta ka bashi. Ko ba haka ba ne?
Eh to, amma dai ranka ya daɗe, duk da haka dai ya kamata gaskiya a karɓo min kayana.
A'a, hukumar 'yan sanda ba ta da wannan hurumin. Kawai dai shawarar da zan baka shine ka je ka same shi ka lallaɓa shi, idan ya ga dama ya rage ma raɗaɗi shi kenan. In kuma ya ce lallai shi ba zai baka komai ba, baka da wani hurumin da za ka takura shi ka ce sai ya baka. In ku har ka takura shi magana ya dawo nan, to wani zancen ne daban.
Daga daɗaɗa nau'ika mabambanta ganyayyakin shayin Akbar. A kowane lokaci muna buƙatar sinadarin da ya daidai da yanayin da muke ciki. Ganyen shayin Akbar zaɓi ne a gare mu da ke samu nishaɗi, farin ciki tare da abokai. Akwai ganyen shayin Akbar na kowane ɗanɗano, kama daga ɗanɗanon strawberry, blackcurrant, mixed fruit. More da ganyen shayin Akbar a kowane lokaci. Ganyen shayin Akbar akwai shi na kowane ɗanɗano. Za a iya samun ganyen shayin Akbar a kowane shago, musamman Quick Buy Supermarket.
Congratulations, Alhaji Tahir. Ina taya ka murna ƙwarai da gaske wajen gano waɗannan kuɗaɗen da aka yi. Kaga wannan ya sa ka samu sassauci daga kotu. Wannan kuma ya samu dama na ka je ka ci gaba da kula da lafiyarka. Ina maka murna ƙwarai da gaske.
Na gode.
Bayan haka akwai abokinka Alhaji Fadalla. Ya nemi alfarma, yana so zai ganka ku gana saboda ku yi sallama da shi. Idan babu damuwa.
Ah, babu damuwa, bismillah. Bismillah.
Ok, to shikenan.
Kira shi.
Ok, to shikenan.
Kira shi.
Daman na samu labari ne cewa ka samu sassauci. To sai na nemi yallaɓai. Ya ce a yi min alfarma in zo in ganka. In taya ka murna. Sannan kuma mu yi ban kwana saboda rayuwar ta ja. Ba lalle ne yanzu in ka fita mu sake haɗuwa da kai har abada ba.
Alhaji Fadalla, ina son ka sani, duk mai rai baya fidda tsammani. Kai ma Allah kawo sanadiyar za ka fita daga wannan gidan. Don alfarman manzon Allah. Sannan idan na fita, Wani sako za ka bani ga 'yan uwanka?
Haba, Allah ta wannan irin sako zan bayar. Ai duk mutumin da ya irin abubuwan da na yi, ai ƙarshen su kenan. Me ƴan uwana ba su sani ba? Me jama'ar duniya ba su sani ba? Kowa ya ga irin rayuwar da na yi, ita ta yi leading zuwa na wajen nan. Shi wancan da yake abin arziki ba gashi yana waje ba, ni yanzu ina nawa freedom ɗin? Ai duk mutumin da ya sa kansa akan hanya ta rashin gaskiya, ƙarshen sa ba kyau sai ba.
Alhaji Fatalla, Ubangiji Allah ya yafe mana.
Na gode. Na gode.
Allah ya yafe mana. Allah kawo sanadiyar kai mafita daga gidan nan.
Na gode.
Da alfarman Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.